To madalla, sannunku da gwagwarmaya, sannunku da ƙoƙari. Baby Nice ke tare da ku, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, mu ne maka lale marhabin a karo na biyu.
To masha Allah.
To kamar yadda aka sani, a shirin da ya gabata mun ji inda ka tsaya, babu labarin cewa ta zo ta tambaye ka me yake faruwa da ka, musamman ma da ta ga canji ya faru. Ka ce mata kuma tunda tsakani da Allah ta tambaye ka, za ka gaya mata. Me ya ci gaba da faruwa daga wannan lokaci?
A wannan lokaci sai na ce to abin da ya sa na ga hakan ya fi cancanta, saboda na zo miki da maganar zan kama haya, za mu zauna gidan haya, na fahimci ɓacin rai a tattare da ke, wanda na saba mu yi sallama da ke kira ko ni, amma wannan lokaci na ga ƙarshen magana duk da ne maki baki saurare ni ba.
Baki komai ba.
Don haka na ga ke baki cancanci na kasance tare da ke ba, tunda ni a matsayina na talaka na gaya miki gidan haya zan zauna, ki nuna bacin ranki.
Kuma ke kika kawo kanki.
Yawwa. Sai na ce to don haka na ga mafi sauƙi tun kafin al'amura su nisa in ja jikina, watakila in na ci gaba da tafiya Allah ya haɗa da daidai da ni, in kuma Allah ya saka ban lokacin na mallaki nawa, to fa lillahi alhamdu. Shikenan sai ta ce yaushe aka yi hakan? Sai na ce a'a, wace irin tambaya ce wannan? Sai ta ce ita dai tsakaninta da Allah bata san wani abu ya faru ba.
To.
Sai na ce a'a, to amma dai na san lokacin ba bacci kike ba, tunda magana ta ƙarshe da ne maki na ce gashi zan zauna gidan haya, tunda na ga kin sun koyar da kanki baki sake ɗaguwa ba har na fita. Sai ta ce to tsakani da Allah ta tabbatar ita ba a yi wannan ba.
To.
Sai na ce to abin maganar mu ɗora kan inda aka tsaya. Sai na mantar. To wannan lokaci bayan mun rabu da ita ta tafi inda za ta je, sai ta ƙara ɗaure min kai.
Ka ce to wannan fa.
Na shiru ina dogon nazari, amma kuma na kasa warware wannan matsala. Saboda ni gaskiya a tsari na idan abu ya zo min nakan iya ƙoƙari na ganin na warware shi, sannan in nemo hanyar maganinsa. In abin ya ci tira, to ina da wani shaƙiƙin aboki nawa, nakan kira shi in nema shawararsa.
Shawararsa.
In kuma abin ya fi gabansa, sai in nemi magabata na.
Na.
To a wannan lokaci sai kuma hankali na kai ga cewa anya ba cutar mutanen ɓoye ne da ita ba.
Tunda har bata san an wannan.
Eh. Sai na ce to na san dai ba bacci take wannan lokacin ba, lallai ina jin al'amarin na yana da alaka da waɗannan abubuwa. To lokacin yanayin ƙuruciya sai ban kawo komai cewa abin zai iya zama matsala ba. Kawai sai muka ɗora aka ci gaba da al'amura. Ana nan har aka kai ga sa rana, aka kai ga lokacin biki. To kwana ɗaya, biyu, uku, rana me ya faru?
Bayan aure ke.
Yawa, bayan aure. Sai ta yi fushi.
To.
Da ta yi fushi, na dai manta ko me yi makasudin faruwar hakan. Shi ma sai na ga igiyanta kuma sun koyar da kai irin wancan lokacin. Sai wannan abin ya faɗo min a rai.
Sai dawo maka. Na baya da ya faru.
Yawwa. Shiru kawai ina taɓa ta sai na ji kawai gaba ɗaya jikinta ya ƙame. Na yi magana, na yi magana, shiru. Sai na fara karatun Ƙur'ani, sai na ce to ai shi jinni ɗan adam Ubangiji ya fifita shi akan jinni. Na ce insha Allah yanzu zaka gane kuranka. Na fara karatu, ina yi, ina yi, zuwa can sai ta fara wani ƙoƙarin fiffisgewa, tana dai irin haka dai. Na ci gaba dai, na ci gaba dai, na ci gaba dai. Allah ya bani nasara har na kore su suka tafi. To ba a sake samun wani matsala ba sai bayan kusan sati 2. To kuma duk wannan abu da ake yi, hankali na bai taɓa kaiwa ga cewa in gaya wa magabata na ga halin da ake ciki ba, ko kuma nata.
Ko na Su ba su gaya maka ba sanda za a yi auren?
Ba su taɓa gaya min ba, ita ma kuma ba ta taɓa gaya min cewa tana da wata matsala ba. Shikenan ana ta wannan yanayi haka al'amura suka fara kankama dai, ko ya aka wani abu na ɓacin rai sai su barazana shiga. To da na fahimci hakan, sai na sake dagewa akan karatun Alƙur'ani, tunda dama ni a matsayina na wanda tun farko aka nuna min Ƙur'anin, to ba na sanya a kansa. Ko me ya shige min duhu, ko ɓacin rai na kasance, to insha Allah wannan shine zai zama sanadiyar warware matsaloli na in Allah yarda. To na ci gaba da dagewa yanayin karatun Ƙur'anin da sauran wasu abubuwa. Na yau wani lokacin na gabatar da ƙaramar rediyo ta yanda kowane lokaci dai zai zama sautin karatun Ƙur'ani na tashi a cikin gida. To Allah da ikonsa kuma sai aka samu sauƙi.
Haka.
To ana tafiya a wannan yanayi ban sake samun wannan matsala ba.
Da kake ta mata karatu.
Yawwa, ehe. Sai kuma Allah ya kawo rabo wanda har aka ta daidai lokacin haihuwa. To an daɗe ana faman naƙuda da ina jin ta ɗauki kwana 3 zuwa 4. Ayi ba, ayi ba.
Ta kai har in na fita shago zuwa wani lokaci zan sake dawowa gida. Tunda dama wani lokacin da mu kaɗai ne, so na manta na na takaita maki daidai lokacin da na yi wannan aure, bari da miki baya.
Mm. Ba ku je asibiti tunanin zuwa asibiti? Mm. To, ya kamata.
So na nemi yawwa, gaskiya ne jama'a sai karin magana ba.
Ka san an ce waiwaye a dan tafiya. Mm.
Lokacin da na tashi neman gida, kin san na ga miki na da ra'ayin zama ni kaɗai.
Mm.
To na buga akan in samu wannan gida wanda zan zauna ni kaɗai, ban samu ba. Sai aka kai ni wani wuri, aka ce gashi mu biyu ne a ciki. Alal lalurata sai na karɓa. To muna nan, ita ma abokiyar zaman namu sai ta ki tarewa, sai ranar da muka tare ita ma washe gari ta tare.
Mm.
To ana nan ana tafiya a wannan al'amari da abin da zai je ya zo ana gudanar da shi. Ita tana da wata ‘ya haka, babbar ‘ya.
Mm.
To wannan dalili dama abin da na hango a baya na tsoron rigingimu, sai ya zam ita yarinyar haka takan ɗan ganin kansa ya zo kusan ɗaya, takan ɗan nuna mata rashin kunya.
Mm. Mm. Eh.
To ranar ina shago sai aka zo aka gaya min cewa ga wancan facen suna faɗa.
To, da ƴar waccan mata ƴar haya.
Hankali na a tashe, yawwa, hankali na a tashe na zo gida, na zo na tare da wannan kwamaci ala na raba su. Na ce ta ya za a ke biye mata, ai kaza kaza kaza, ta daɗe tana man kaza. Na kan yi haƙuri. Na so in gaya maka sai na ga karan ka ya ɓaci.
Mm.
Sai ban gaya maka wani ce to in dai har ana so kan raina ɗin ya ɓaci, to daga yau kar a sake maimaita makamancin wannan.
Mm.
Ta ce insha Allah ba za a ƙara ba. To ana nan ana wannan tafiya har Allah ya kawo wannan lokaci, tunda dama ni dai a tsari na kowa ya harkarsa, ni ma in yi ta, musamman da na fahimci cewa ga yanda al'amarin namu yake tun farko.
Mm. Ciki. Mm.
Shikenan ba na sa ku a cikin al'amurana. Ranan da kamar na ga abubuwan yana ƙoƙarin ya girma kuma ina buƙatar in ɗan fita shago, sai in ɗan buga waya ce a bani yarinya ta zo zan ɗan sa ta wani aiki.
Mm.
Su ma dai ban gaya masa halin da ake ciki ba.
Mm. Kuma ba ku je asibiti ba.
Ba mu je asibiti ba. Shikenan sai ta zo ta ɗan zauna zuwa wani lokacin na je shagon, sai in sake dawowa in zauna dai in ta kula da ita. Saboda ani a fahimta ta dama dai ban taɓa kasancewa irin in ce ko wani na karanci aikin likita ko wani abu ce daban ba.
Mm. Mm.
Amma dai irin yanayin da nake tattaunawa da masu irin wannan yanayi wannan lokacin, saboda ni a tsari na duk abin da na fahimci mai muhimmanci ne, nakan sa kaina ƙoƙarin bincike ya yake.
Mm. Mm. To amma baka binciki cewa an ji rashin lafiya tafiya haihuwa a tafi asibiti ba?
Ai wannan lokacin na ga irin dai alamu ne kawai na yanayin laulayi na yau da kullum.
Mm. Ba a kai ga wancan.
Kuma yawwa, a tunanina kenan. To da na ga abin yana ƙoƙarin yin ƙarfi sai na buga masu aya, sai na ce ga halin da ake ciki. Amma dan a turo min yarinya da Allah za ta ɗan zauna, zan je in rufe shago in dawo.
Mm.
Shikenan zuwa can sai ga mahaifiyarta ta sun zo tare. Da ta zo, to ya jiki haka amma baka gaya mana wani cewa wallahi tunanin da nake ko abin zai zo ne kawai sai dai in sanar da ku.
Mm.
Ce to babu komai, Allah ya rufa asiri, na ce amin. Ta shiru kwana ɗaya in ba labari. Washe gari ranar na biyu sai ta ce min in tura ta can gida, in kai ta can gida su kula da ita.
Mm.
Sai na ce to kin ji abin da mahaifanki suka ce? Sai ta ce gaskiya ita ba za ta je ba. Na ce a'a ki haƙuri ki je. Ta ce wallahi ba za ta je ba.
Su suka ce ta je?
Eh, su mahaifan nata ba.
Suka ce ta je.
Eh, mahaifiyarta ta kenan.
Eh.
Ta ce gwara ta kasance a ɗakinta ko mutuwa ce ta zo ta riske ta a ɗakinta.
Mm.
Shi to Allah rufa asiri. Kwana biyu, ranar na uku babu labari. Sai suka sake aikowa, sai na ce to kin ga suna ta zuriya akan wannan al'amari. Ki haƙuri ki tashi in kai ki. Kar kuma a ɓata masa rai.
Mm.
Ta ce gaskiya ita fa ba inda za ta je. Na ce a'a, in dai har za ki bi umarni na, to ni kuma za mu bi umarnin mahaifanki tunda suna sama da mu.
Mm.
Idan ka tashi mu tafi. Ran ta ɓace ta tashi muka tafi. Na je na kai ta.
Mm.
Na baro ta. To wannan lokaci Allah da ikonsa da suka ga abin ya ƙara girmama, ba a dai yi nazarin kaiwa asibitin ba har wannan lokacin, eh.
Mm. Duk a haka. Mm.
Shikenan sai suka sa a yi mata rubutu. Akwai wani malami da yake a gidan haka, suka sa a yi mata rubutu. Ya tambaye su shin haihuwar ce, suka ce eh. Shi in fa ba haihuwar ba ce za a iya samun matsala, da suka ce haihuwa ce. Aka yi rubutu aka ba ta ta sha. To ni ina kyautata zaton dalilin wannan rubutu ne, ko kuma dama tunda A nazarin da nake a baya, an ce wani lokacin idan an zo haihuwa mace idan tana da su suna bayyana wannan lokacin.
Mm. Su mutanen ɓoye kenan?
Yawwa, wai suna mata maraba. An ce wani lokacin An ce wani lokacin dama in an zo haihuwa suna ɗan bayyana ko da a baya ba su taɓa bayyana ba.
Na'am.
To kuma ni dama wani lokacin na san da su, kuma ban gaya kowa ba, haka iyayenta ma su ma tunda ni a tunanina sun sani ba su gaya min ba, amma dai ko ba sa so in sani ko kuma a sun rufe ne dai wani dalili nasu ban sani ba. To asuba farko sai ga kiran waya, in zo fa wance jiki yarin caɓe.
To.
Ina zuwa na tarar wajen mutum huɗu ne a kanta sun riƙe ta.
To.
Amma duk inda ta yunƙura sai ta ture su.
Sai ta watsar da su. Duk cikin.
Ina zuwa na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai na dafa kanta haka. Sai na ce zauna. Sai suka ga ta zauna. Sai na ce ta ku yi haƙuri, ku ba mu wuri. Na ɗan yi karatu haka, na kira sunanta ta amsa. Ta waiwaya ta kalli nan ta kalli nan ta ce yaushe ka zo? Na ce ba wannan ba, kin ci abinci? Ta ce rabanta da cin abincin aka ce tun jiya da rana an yi an yi ta ci ta ƙi ci. Sai na ce to a bani abu mai ɗan ɗumi-ɗumi haka ɗan ruwa-ruwa. Aka ɗauko ruwan shayi da biredi aka bani na sa ta gaba. Sun yi mamakin irin yanayin yadda suka ga ta karɓi abinci. Wannan biredi babba ne wanda ko ni da nake lafiya lau wannan lokacin zan yi wa in yi nasara a kansa, amma ita sai gashi ta zama barazana ga rayuwarsa.
Ba za ka iya.
To shikenan.
Ga rayuwar biredi kenan.
Eh, ƙwarai kuwa. Bayan ta an giza shi kiyama sai ta wayo ta kalle ta ce to a dan bani ruwa in sha. Sai na ce to a bata ruwa da Allah, amma ba mai sanyi ba.
Eh. Eh.
Aka ɗauko ruwa a kofi aka bata ta sha. Ta hamdala. Sai na ce wai me yake faruwa ne? Sai ta ce ta ita ma bata sani ba.
To.
To kowa dai ya ta mamakin faruwar wannan al'amari, kuma har wannan lokaci zama da aka yi ban gaya masa cewa ga wannan matsala ba, kuma ban tambaye su wai ya aka yi hakan take faruwa ba.
Kai dai yadda aka dukunkuna kai ma ka bar sa haka.
Eh, kawai ni ma na tafi aka ci kurkudan. Kenan sai na ce to yanzu tunda abin ya zama da haka kamata da ya fa mu tafi asibiti. Sai aka ce to shikenan bari gari ya karasa wayewa sai a tafi. Aka je aka samu mota aka tafi asibiti. Aka je sai suka ce ba haihuwa ba ce, mu sake dawowa gida. Oh, in taƙaice maki bari in dawo ba afuwan. Farko mun je asibiti suka ce ba haihuwa ba ce, mu dawo gida akwai sauran lokaci. To wannan karo na biyun muka sake koma, na ma suka ce ba haihuwar ba ce, mu sake dawowa. Ta tsawon wannan wuni aka yi ta wannan gwagwarmaya ta fama. To zuwa dare, eh, zuwa dare Allah da ikonsa na ga abin ya ƙara ta'azzara.
Aka yi ta fareti.
Sai na ce to ya kamata mu sake koma asibitin nan. Bari in je in yi ƙoƙari in shirye shiryen da zan yi in dawo. Ko da ban dawo da wuri ba, ku yi gaba na tarar da ku. Aka ce to shikenan. Na je na yi da abin da zan yi tun da dama wannan lokacin ina ma gidan aka kira ni na maza ne azama na tau saboda hankali dai ba a kwance yake ba, ban ma kikin wasu abubuwa ba. To wannan lokacin da na je kamun in gama yin gyare-gyaren da nake, su kuma nan an kawo mota sun sa ta a ciki amma ta ce ba inda za a sai na zo. Aka buga aka kada aka raya ta ce sai na zo tukuna sannan za a tafi. Ana haka sai ga na yi kwana. Na zo na ce a ya aka yi haka? Ta ce ai ta ce ba za a je ko ina ba sai ka zo. Na ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na ce to ku shiga mu tafi. Ta ce a'a ba wanda zai zauna a nan wurin sai kai.
Sai kai.
Eh. Na ce to ai ni yanzu ba abin da zan iya maki, ga dattijai su da suke a halin abin, ki yi haƙuri. Ta ce fafur. Sai daɗi ya ce to shiga ka zauna. Na ce to. Sai da shiga na zauna, shi ma ya shiga ya zauna, sai ita wata dattijo haka ta shiga ta zauna. Muka tashi muka tafi asibiti. Aka je kafin ma a karɓe mu al'amari irin na mutanen mu dai a wancan lokacin muka daɗe a cikin abin nan da haka ba gado.
Ana jira.
Aka yi ta fama, aka yi ta fama zuwa can Allah da ikonsa aka samu aka ɗanyi abubuwan da za a yi dai aka samu gadon. Aka shigar da ita shiru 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 zuwa can ana ta fama. Wajen ƙarfe 8 muka tafi, 11, 12, ƙarfe 1 abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Na ga su kuma sanda suka fito ba a shirye ba ne, sai na ce to za da za a yi daɗi ku yi haƙuri ku koma gida. Ni ina nan. Sai ce a'a ba haka za a yi ba. Sai dai ka zo mu tafi. Na ce a'a ku tafi. To da dai na ga sun ƙi tafiyan sai na ce to daɗi mu je. Ita mahaifiyarta ta sai muka barta. To mun zo gida amma bacci ya ƙi. Tunda wannan tashin hankali da nake hango shi kamar a gabana. Tunda na san dai abin nan ba a jikina yake ba, amma ina ɗan jin a jikina cewa ga abin da take ji.
A jikinka kenan.
Yawwa, wannan shine ya hana min yin bacci.
Gaskiya ne.
Kuma gaskiyar magana Soyayya ce a wannan lokaci bil haƙƙi.
Da gaskiya.
Ba wanda yake son a ce ga wani abu ya samu ɗan uwansa.
Eh, tsantsagwaranta ne kenan.
Matuƙa, matuƙa Matuƙa sosai kuwa ta gaske.
Madararta ce ke.
To Allah da ikonsa na kasa bacci, ina nan da na ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai na ce a to ga hanyar Ubangiji, sai na tashi sai na yi alwala. Na zo ina ta nafila, ina ta nafila. Sanda zan yi sallama, Allah da ikonsa sai kin riga kiran waya. Ina duba sai na ga mami, sai na ɗaga. Bayan mun gaisa sai ta ce an sauka, na ce alhamdulillah. Alhamdulillah, me muka samu? Ta ce an samu namiji. Na ce to masha Allah. Amma dai lafiya lau suke? Ta ce wallahi kamar cirar kaya. Yanzu ga ta nan ma a zaune. Ce to masha Allah. Haba, dama lokacin azumi ne. Na ce to ba magana sake koma kwanciya. A nan lokaci na yi saurin, na ce to na san in bacci ya dawo to zan yi ɗore kuwa.
Gaskiya.
Sai na yi sahur, sai na kwanta. Zuwa can kiran sallan farko na tashi ne abin da zan yi. Bayan an fito masallaci sai na ƙoƙari sai tafiya asibiti. Na zuwa hade garin Allah ya waye, muna tunanin za su sallame mu. Aka ce to ai haƙuri, kasancewar likitan da zai sallama bai zo ba. Ana nan har dai Allah ya kawo shi zo aka sallame mu muka dawo. To a tunanina, tunda uwa lafiya lau take, jinjiri ma lafiya salau, gidana za a wuce da ita. Sai suka ce a ainihin tafi can gidansu.
To.
Sai dai na shiru ban ce ko.
Za a je wankan gida ke.
Eh. So dama farko bari in dan dawo miki baya.
To.
Na manta da wasu abubuwa guda biyu. Akalla cikina da wajen wata 6, wannan dattijuwa da nake gaya miki ta zo ta same ni ta ce yayan wance ne suka turo ta a tambaye ni ko matata za ta je gida goyon ciki. Na ce haba.
Goyon ciki.
Haba wance. Ai wannan tun 1990 da ne ake yin wannan. Saboda gaskiya da yanzu a karkarar masu daina. Da haka wannan magana Allah ya mata cika kawai a bata. Shikenan ta ce ba za ta je ba kenan. Ce ai a bar wannan magana kawai. Ta ce to Allah ya raba lafiya. Na ce amin. To wannan magana ta kau. Bayan wani lokaci sai ta sake zuwa sai ta ce min Eh, ita din dai.
Dattijuwar dai.
Sai ta ce min ai an ce ya kamata a haɗo mata kayan sanyi na gargajiya, maganin Hausa. Sai na ce to ban san komai akan al'amarin ba, ya al'amarin yake, da me da me ake buƙata? Ana buƙatar kaza da kaza, duk ta lissafa min. Sai na ɗauko biro da takarda sai na rubuta. Sai na sake tambayar ta a ina ake samun wannan maganin. Sai ta ce in ka je wuri kaza za ka samu. Na kwa tashi na je wannan wuri na samo wa'annan magunguna gaba ɗaya. Ina zuwa dama na samu mai magani, ce to baba dan Allah al'amari ne ya kawo ni wurinka, amma ban san ko ɗaya daga ciki ba. Ina so ka dubi Allah ka haɗa min wa'annan magunguna. Sai ce haba yaro, wannan wuri ba yau aka kafa shi ba. Da ana yin ha'inci ko mugunta ko zamba cikin aminci, da ba za a samu haka ba. Na ce to na gode baba. Na ringa karanto masa yana ɗebowa na haɗa mu. Bayan ya haɗa ya ce, na tambaye shi nawa ne kuɗi, ya ce kaza, na ɗauko na bashi. Na taho da su gida, ban ma bari an fara amfani da su ba. Sai na ɗauka sai na bakan wata, sai na ce ta kai gida ta tambayi mami, shin wannan maganin da aka ce shi ɗin ne ko kuwa ba shi ba ne? Duk da cewa shi wancan dattijo na tambaye shi tsakanin shi da Allah.
Ya ce shi ne.
Ya ce shi ne. Na ce to su kara tabbatarwa don kar a samu wani matsala. Shikenan aka kai wannan magani zuwa can sai ga yar aiki ta dawo. Wai ta ce wannan maganin na menene? Me za a yi da shi? Sai na koma sai na ce ki koma ki ga masu ai wanda suka ce a siyo ne.
To, masu sauraro, a nan za mu caki duba da yanayin lokaci. Baby Nice ke tare da ku, gare ku abokan aiki.